الشيطان الرجيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. صدق الله العظيم.
Allah ya saka da alheri. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da juna a wannan dare mai albarka, yau Asabar 7 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1447, wadda ya daidai da 30 ga wata na 8, shekara ta 2025 miladiya. Allah mai girma da ɗaukaka ya nufe mu da haɗuwa a cikin wannan makeken gari mai albarka a garin Birnin Kebbi a jihar Kebbin, Najeriya, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, asasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka gafarta masa, wadda yanzu take ƙarƙashin jagorancin jagoran mu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah ya ƙara ma malam kariya, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa tsaro da shi da mataimakansa a dukkanin matakai. Mu kuma Allah ka azurta mu da yi musu biyayya ta tsakani da Allah. ‘Yan uwa, a ‘yan mintunan da nake da su, wani hadisi guda ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nake so in tunatar da mu, wadda zai haskaka mana, zai tsoratar da mu, kuma zai sanya mana linzami game da irin maganganun da muke furtawa da bakunanmu, wadda so da yawa idan ba mu yi taka tsantsan ba, waɗannan maganganun sai su yi sanadin lalacewan ma'anan duniya, kuma su ja mana mummunan makoma na gobe kiyama. Allah ka tsare mu. Abu Huraira, Allah yadda da shi, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce, ya manzon Allah, menene mafi yawan abin da ya fi kai mutane aljanna? Haka kuma, ya manzon Allah, menene mafi yawancin abin da ya fi kai mutane wuta? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abu na farko da ya fi kai mutane aljanna, manzon Allah ya ce taqwallahi, jin tsoron Allah. In dai kana so ka shiga aljanna, hanya mafi sauƙi ka ji tsoron Allah. In kana so ka samu aljannar Allah, hanyar da za ka riƙe ita ce ta jin tsoron Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ma a cikin Alƙur'ani ya nuna mana cewa ita kanta aljannan yana gadar da ita ne ga bayansa waɗanda suka kasance masu takawa. Allah ya ce a Suratu Maryam:
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Allah Maɗaukaki ya ce tilkal jannatu lati nurisu min ibadina man kana taqiya. Allah ya ce waccan aljannan nan ce wacce muke gadar da ita ga bayinmu waɗanda suka kasance masu takawa, masu tsoron Allah. Allah ka sa muna cikinsu. Maza Allah ya ce abu na biyu, wa husnul khuluqi, da kuma kyan hali, hali na gaskiya, hali na nagarta, hali na riƙon amana, hali na girmama na gaba, hali na tausayin na ƙasa, hali na sanin ya kamata, hali na kawaici, hali na dattako, Hali na taimako, hali na kyauta, hali na alheri. Manzo Allah ya ce wannan shi ke kai mutane wuta. Aka ce ake kai mutane aljanna. Aka ce manzo Allah kuma, ya Rasulullah, menene abin da ya fi kai mutane wuta? Sai manzo Allah ya ce al'ajwafan, wasu ramuka ne guda biyu, wasu lunguna ne guda biyu a jikin mutum. Mafi yawan waɗanda za ka gansu a wuta, ɗayan biyun nan ya kai su. Allah ka tsare mu. Na farko manzo Allah ya ce alfamu wal farju. Na farko baki, abinda bakunan su ke furtawa, abinda harsunan su ke giggirbawa na ƙarya, na ƙage, na sharri, na cin mutunci, na zubar da daraja, na abin da bai dace ba, to wannan yana kai mutane wuta. Shi yasa wata rana Mu'azu dan Jabal, Allah ya da shi, da ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, gaya man abin da zan yi in shiga aljanna. Da manzon Allah ya gaya masa, ya gaya masa, sai manzon Allah ya ce, bana baka labarin abin da ya mallaki wannan gaba ɗaya ba? Ya ce, ya manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce, khuffa alaika hadha. Annabi ya ce, ka kama wannan harshen ka kenan. Ya ce, ya Rasulallahi, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi. Ya ce, ya manzo Allah, yanzu dama za a kama mu da abin da muke furtawa.